Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da yau za mu fara da jaridar Decrypt Media da suka kawo labarin cewa kusan wani hacker ya saci kusan Ethereum wadda darajar shi ta kai dala miliyan 10. Kusan babu wanda ya san yaya, kuma babu wanda ya san ta yadda aka yi aka saci wannan Ethereum ɗin, wadda kusan tsohon CEO na wallet na Ethereum na MetaMask kusan shine ya bayyana haka a shafin shi na Twitter, inda yake bayyana cewa kusan daga Disamba zuwa wannan watan da muke ciki kusan an saci Ethereum ɗin wadda darajar shi ta kai dala miliyan 10, wadda a gaba za mu zo mu ji kusan su MetaMask ɗin kusan sun musanta hakan. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa kusan lawmakers, wato 'yan majalisu na ƙasar, wato 'yan majalisu na European Union, kusan sun bayyana cewa wannan tsari da za a kawo na MiCA, wato Market in Crypto Asset, kusan wannan regulation ko kuma wannan dokokin kusan zai kawo ƙarshen cryptocurrency a ƙasar, sakamakon suna ganin kaman wannan dokan da za a kawo kusan ta yi tsauri ga a kan crypto ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa duk da kusan ribar da ake samu, duk da ribar da masu mining na Bitcoin suke samu a 2023 ɗin nan, kusan wani kamfani mai suna Mawson wanda suke mining na cryptocurrency kusan sun bayyana cewa za su sai da wani ɓangare, wato na kamfaninsu da ke Texas, a kan dala miliyan 8,500,000, da kusan suka sanar da hakan, inda suka bayyana cewa amma ba wai za su rufe kamfanin ba ne, kusan za su canja waje ne, za su koma wani wajen. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan duk da yadda dai kasuwa take ɗan ta yi a 24 hours nan da suka wuce, kusan exchange da dama kusan trading volume nasu ya ƙaru sosai sosai, wadda na daga cikin crypto exchange guda 10 da trading volume nasu ya ƙaru akwai Bitstamp, akwai Bybit, akwai Gate.io, su Kraken da KuCoin da Binance ta US da Coinbase Exchange da dai sauransu da ma Binance. Sai kuma nan inda Crypto Potato kawo labarin cewa kusan sakamakon yanayin regulatory na America, wato yanayin regulation in yadda kusan ƙasar wannan exchange ɗin ta Kraken ta bayyana cewa ta yi rajista da Central Bank na Ireland don ya na musu, wato don a matsayin virtual asset service provider, wanda kusan suka bi bayan wannan exchange ɗin ta Coinbase, wadda kusan su ma exchange ɗin ta Coinbase sun sanar da cewa za su bar a America ɗin sakamakon yanayi na harkar yanayin regulation ɗin na cryptocurrency a ƙasar America ɗin, wadda kusan dai America tana ta yin kora da hali, kusan dai yanayin dokokin nata kusan yakan matsanta wa exchange da dama sukan bar ma ƙasar. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan yanzu Shiba Inu fa shine kusan most popular crypto asset a ƙasar Turkey, wadda wannan ɗin babban nasara ne ga coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan sama da 'yan kasuwa 200 yanzu suke karɓan Shiba Inu a matsayin payment, inda kusan wannan sakamakon yadda Binance take taimakawa ne wajen shi ba da wannan coins a matsayin payment, wadda wannan shi ma babban nasara ne ga coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan babban masanin mai suna David Goschen kusan ya bayyana cewa duk da motsa wannan da wannan coins yake da na Pepe mai suna Pepe, kusan ya ce ba zai iya yin replacing na coins na Shiba Inu ba, wadda kusan dai shi wannan David Goschen ɗin yana goyon bayan wannan coins ɗin na Shiba Inu sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan wannan babban kotu na ƙasar Hong Kong kusan yanzu ya amince da cryptocurrency a matsayin property a lokaci a first time, wadda wannan babban nasara ne kusan a karɓi, wadda kusan wannan ake jira Amerika ma ta amince da shi bitcoins a matsayin property, wadda idan har ta amince ɗin, wannan babban nasara ne, wadda su ƙasar Hong Kong ɗin sun fara, wannan shi ma nasara ne sosai.
Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan wannan wallet ɗin na Ethereum kuma babban wallet na duniya na crypto, wato MetaMask, kusan sun musanta wannan maganar da ake na cewa an yi hacking na dala miliyan 10, wadda wannan shine musantawan da suka yi, wadda muka gaya a baya muka ce a gaba akwai. Kusan wannan shine musantawan da suka yi akan cewa ba hacking ɗin ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa CEO na wannan katafaren exchange ɗin na Binance kusan ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar fa su canja waje sakamakon yadda yanayin crypto regulation na ƙasar Amurka yake. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa kusan Bitcoins dai yana ta yawo a tsakanin dala 29,300 dai, yakan ɗan yi sama ya ƙasa, inda kusan ya yi ƙasa da 3% a 24 hours da suka wuce bayan wani massive sell order da aka yi a katafaren exchange ɗin nan ta Binance da kuma wannan hot inflation report na ƙasar Ingila da ya fito, wadda kusan wannan shine dalilin zubewar kasuwan, hot inflation report na ƙasar Ingila da kuma wannan massive sell order ɗin da aka yi, wadda kusan dai yanayin fitowar inflation report yakan saka kasuwar ta motsa ko kuma ta faɗi. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa kusan fa Bitcoin ya yi ƙasa da dala 30,000, wadda wani analyst yake ganin cewa akwai yiwuwar ma ya taɓo dala 27,000 kafin ya ƙara motsa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan kamfanin Tesla mota na shi wannan hamshakin mai kuɗin Elon Musk, kusan yanzu dai suna holding na Bitcoins wanda ya kai guda 11,950, wadda darajar shi ta kai dala miliyan 350 a first quarter na 2023, bayan wani massive sell off da suka yi a shekarar da ta wuce, wadda sun sayar da Bitcoins mai matuƙar yawa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan market capital, sakamakon ɗan motsin nan da coins nan yayi na ADA Cardano, kusan market capitalization nashi yanzu ya kai 1 billion dala, wadda wannan ɗin babban nasara ne. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan katafaren exchange ɗin nan ta Binance ta ba da daman a yi withdrawal na staking na Ethereum bayan Shapella upgrade ɗin nan da aka yi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan yanayin yadda daily pattern chart na daily pattern da yanayin wannan da chart na Bitcoins da ya nuna, akwai yiwuwar Bitcoins ya motsa. Sai a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana liking, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an jima a cikin wani shirin.